Gwamnan jihar Borno, Baba Gana Umara Zulum, ya bayyana cewa ya kwana a garin Marte ne domin ƙarfafa gwiwar mazauna garin bayan harin da Boko Haram suka kai makon jiya. Zulum ya ce fiye da mutane 20,000 ne suka tsere daga garin domin tsirar da rayukansu, amma gwamnati ba za ta bar Boko Haram su karɓi garin ba. Ya bayyana cewa aƙalla garuruka 300 ne suka fuskanci barazanar ta'addanci a yankin, kuma gwamnati na ɗaukar matakin tsaro tare da haɗin gwiwar sojoji, 'yan sanda da kuma 'yan sa kai. Gwamna ya buƙaci taimakon gwamnatin tarayya saboda yadda harorin suka tsananta, musamman a kwanakin baya. A makon da ya gabata kaɗai, Boko Haram sun kai hare-hare sau shida a sassa daban-daban na jihar Borno, wanda ya jawo asarar rayuka da dukiyoyi na sojoji da fararen hula.